Gaba ɗaya na kasa gane wani irin kwatance Maimuna ta mana wallahi. Ka duba duk mun zaga garin nan har na gaji, amma bari na kira ta.
Hello ƙawata.
Haba ƙawata, wannan wani irin kwatance kika min? Gaba ɗaya duk inda in zaga kayan kicin ɗinsu ba su haɗu ba?
Kinga, kwantar da hankalinki, abu mai sauƙi. Ki shiga Instagram, ki duba handle ɗin Hammak Kitchen, duk kayan da kike so za ki samu, ke har gida ma za a kawo miki kalar kayan da kike so.
Alhamdulillahi, ki ce sauƙi ya zo. A'a, masha Allah. Kawu, ai juya mu je gida kawai, sauƙi ya zo.
Ni ma an kusa bikin 'yata. Sun ce sai an saya mata kayan cikin kuke cewa ko menene? Eh, ajiya, ni ma ina da 'yan kuɗi na da zan bayar, sai a bani contribution, shikenan sai a cika a saya mata, ko ba haka ba?
Hammak Kitchen, tabbas a nan za ku samu duk kayan kicin da kuke buƙata a faɗin jihar Kano.
Kayan da kake tunanin samun sa a ƙasar waje sai ga su an same su a Hammak Kitchen. Kai, masha Allah, Allah mun gode ma.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a kasuwar Tarauni, Abba Hamisu Plaza, Block A, Shop number 8, ko kuma Ɗorayi Sabon Titi, gidan man BI.
Dan Allah ku fito da ita, ku yi sauri mana.
Wa alaikum salam. Banna buɗe mota, ku fito da ita, hajiya.
Sannu. Allah ya baki lafiya.
Sannu, ku zo mu je asibitin. Ku zo mu je. Sannu. Sannu, kin ji?
Allah ya baki lafiya.
Hajiya, ina tunanin fa abin da kika bani na sa mata ne ya jawo wannan matsalar.
Ke, ki iya wa bakinki. Biki san ni wace ce ba ko? To na rantse da Allah in biki iya wa bakinki ba, kam lamuran nan suna juya sun dawo kanki.
Wayyo Allah! Hajiya, kin cuce ni.
Ke? Yar renin hankali, to ki buɗe kunne da kyau ki ji. Ban sa ki aiki ba, ban san kuma wa ya sa ki ba. Kar ki ƙara sani a wannan abu.
Allah, Allah na roƙe ka, Allah don isar ka. Allah ka ga halin da ‘yata Aliya take ciki. Allah, duk wanda yake da sa hannu a wannan abin, Allah na roƙe ka, Allah mun yi tawassuli da manzanka, Allah kar ka ba shi zaman lafiya. Allah in ya mutu, Allah kar ka ba shi kwanciya aka bari.
Amin, amin, amin.
Amin, amin, Allah ya saka mata. Wannan ai ba ƙaramin tsantsan rashin imani ba ne. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin na wannan yarinya, lalle ya cika mara imani.
Amin.
Yarinya mara lafiya.
Allah ya mai tofin alatsi.
Ya jikin nata? Na?
Bacci take yi.
To amma jikin da sauƙi. To alhamdulillah. Dokta, ya jikin nata?
Alhaji, jiki alhamdulillah.
Ai ina zaune Jamilu ya min waya kan magana Aliya, shi yasa na garzo. Amma dai alhamdulillah da sauƙi jikin.
Dole hankalinka ya tashi Alhaji, saboda gaskiya wannan babban matsala ce. Ya kamata a ce an bincika, an tsaurara bincike a kai. Guba aka bata abinci Alhaji, kuma guban irin wanda yake bin jiki ne kawai, sai dai a ga lokaci ɗaya mutum ya mutu.
Dokta, guba?
Guba aka sa mata abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ni to dokta, ni na zargin wacce take dafa mata abinci ta ci, Hannatu. Don ita kaɗai ce take iya bata ta ci, take kuma iya bata ta sha. Ni ina ganin wannan Hannatu sai na sa an kama ta an bincike ta.
A'a Alhaji, bana zargin Hannu da aikata wannan abun. Saboda ni na ɗauki Hannu na kai ta gidan Aliya da kaina. Duk da dai Alhaji ba a yaban ɗan yau, amma ni dai a jikina ban ji alamun cewar Hannu za ta yi aikata haka ba.
Gaskiya.
Sai dai kawai a ci gaba da bincike, domin ya kamata a gano wanda yake aikata wannan abu.
Wallahi Alhaji, ya kamata a tsananta bincike sosai. Wallahi abin nan kuma daga cikin gida ne abin nan yake. Wallahi.
Ni a shawarar da nake so na bayar, ya kamata a cikin wannan al'amarin a saka jami'an tsaro, saboda a tsaya a yi kwakwaran bincike akan wannan al'amarin, wanda duk aka samo shi da hannu a cikin wannan abin a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Wannan ai rashin imani ne.
Za ku ai.
Haba. Kai, Allah ya baki lafiya.
Dala ko ya fita, ko ya fita.
To, ko ya fita.
Waje, eh, ku fita waje.
Je hajiya, je hajiya, ta ce kowa ya fita.
Ka fita waje. Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhaji, ka je. To ka je ka ja min ƙofar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau hello? Hanne, maza maza ki kwashe kayan ki bar garin nan tun kafin 'yan sanda su zo su kama ki. Me kika ce? Ba za ki tafi ba? To wallahi babu ruwana. Baki san kaidina ba ko? To bari in ga miki, ko shedan na tsoron kaidin mace. Yayi. Ni dai na gaya miki.
Hajiya Saratu, wato tunda al'amarin nan ya faru nake lura da ke. Ni na san babu wanda ya shuka wannan bala'in face ke. Amma ni babban abin da yake bani mamaki, a matsayina na wacce kike ikirarin cewa ni ce babban aminiyarki, ba kya ɓoye mun komai, amma sai gashi wannan karin na kama ki dumu-dumu. Wato wannan shi yake tabbatar min da cewa ke maƙaryaciya ce.
Ki haƙuri. Har gobe banda aminiya ƙawa wadda ta wuce ke duk duniyan nan. Kuskure ne na riga na yi, ki haƙuri ki yafe min. In Allah ya haka ba zai ƙara faruwa ba.
To yanzu kin ga babban abin da ya fi kamata shine a san yadda aka yi aka kauda zargin nan daga kanki, domin ko idan har Hanna ta shiga hannu to tabbas asirinki sai ya tono. Da tuntuni kin riga kin yi magana tun farko, ai da an san yadda aka yi, ko da rufin baki ne sai a yi musu.
To ai yanzu ma bai ɓaci ba, za ki iya taimaka min. Ki taimaka min. Mu tafi.
Mu je.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, Aliya?
Aliyu, to ina ganin ko za ku shige gida ne, ku je kawai. Idan Allah ya yi Aliya ta rayu, haka muka fi so. Idan kuma lokacinta ne ya yi, ba yadda za mu yi. Dokta.
Alhamdulillah, Aliya bata mutu ba. Tana nan da ranta. Sai dai cikin jikinta ya ɓare.
Allahu akbar. Kina nufin ta yi ɓari kenan?
Aliya ta yi ɓari.
Yanzu An dawo
Kai haƙuri, Jamilu. Kai haƙuri, za ka
An dawo da ni farko.
Kai haƙuri.
Sai dai mu ci addu'a Allah ya bata wani. Na manta. Daga yanzu bana buƙatar kowa ya kawo Aliya ko abinci ko abin sha. Ni zan kula da cinta da shanta. Sannan kuma bana buƙatar 'yan dubiyan nan. Yanzu ma haka kai kaɗai nake buƙatar, sai Jamilu.
In na fahimce ki, kada wani ya kawo Aliya abinci ko na sha ko na ci, duk wani abu nau'in abinci kada a kawo. Za ku yi mata komai a nan. To kun ji dai, kun ji umarnin da aka ba.
Za su tafi yanzu.
To su tafi ko? To.
Aliyu zai iya zama.
To dokta, in na fahimce ki, kada wanda ya kawo wani abu na ci aka bata.
Bana Aliyu, za ka iya dawowa kai ma ka duba ta.
Ko menene? To hajiya, kun ji. A'a, ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Ai ƙoƙarin samun lafiyar tata, Allah zai ba da wani. Hajiya, sai ku tashi ku tafi gida, za mu tsaya kamar yadda ta ce. Eh, ba wani abu hajiya Reza, ku tashi ku je. Ba komai. Ki je hajiya, Allah zai bayyana gaskiya. Aliyu, likita ta ce tana son ganin ka, kai ma dawo. Eh, to madalla.
Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Ya kike so in banda kin rena min hankali har za ki dinga kina ina faɗa faɗa kina. Kika mare ni, ni Hajiya Saratu?
An mare ki ɗan. A zuciyata nake ji kamar in kashe ki. Kin sa ni na aikata aikin haram saboda kina da kuɗi, kuma kin sa na cuci Aliya.
Kwaɗayin ki shi ya za miki. Kyauta kika min aiki, maƙudan kuɗi na ɗaukar baki ta sanadiyya na iyayenki suke cikin walwala da jin daɗi. Kina da bakin magana ne? Me kike so miki bayan wannan?
Abin da nake so da ke, ki shirya tun kafin lokaci ya ƙure mana, mu je ki nemi gafara a wajen Aliya.
To shi kenan, naji, zan shirya, zan kai ki har asibitin mu je in bata haƙuri. Amma mu je mu ci abincin rana kafin nan, in yaso zai mu tafi. Anna, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, mu je mu ci abincin rana sai in kai ki asibitin, kin ji? Na gode. Ina mu ina faɗa da kaina zan ɓare miki ayaban nan, bana so ki wahala. Ga ayaba. Bari in zuba miki lemu. Lemun nan na musamman ne.
Ni irin lemukan nan ba su cika damuna ba.
Da dai kin sha, dan na musamman ne saboda ke na yi shi.
Wow! Kuma ya yi daɗi fa.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai.
Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ba na gaya miki ba.
Yanzu sai mu tashi mu tafi kan lokaci ya ƙure ko?
To, bari in je in ɗauko gyalen. In kin san wata biki san wata ba. Kalan naki ka sani. Aham, kuna ina? Ok, to ku shigo don mai gadin ma na bashi ya sha ya tafi, ita ma ga tana tana kwanci. Aiki na kyau, sai kun zo. Ok, to shikenan.
Alhamdulillah Alhaji, jiki ya fara sauƙi. Don muna sa ran ma kamar nan da kwana 3 za mu yi musallame ta.
To alhamdulillah, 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 wannan ai bayani ne mai kyau. Sannan Aliya, dala na son nemi alfarma a gurinka.
Na.
Tunda Allah ya sa Aliya ta samu lafiya kuma nan da kwana 3 za a sallame ta. Da Allah ina so maimakon ta koma gidanta ta zo gidana ta zauna. Zan sa a kula da ita. Eh, na ai na san kai ne mijinta, shi yasa nake neman alfarma a gurinka. A ƙyale ta ta zo gida, zan sa a kula da ita sosai da sosai. Eh.
Tom dai shikenan. Zan yi ƙoƙari insha Allah zan shigo da hukuma cikin maganar. Ya kamata a kama Hanne kuma a anshi wayanta a tsaurara bincike a cikin wayanta.
Wannan daidai ne. Kuma doctor, idan kina neman wani taimako, please let me know, ni zan taimaka miki. Eh? Eh, ni I support. Ko ya ka gani?
Yayi.
Yawwa. Na?
A yayi. Daman da na ce da A'a.
Da magana a bakin ka fa.
Ina nufin da an barta a gida ko?
A'a, ta je gidan nasu a ɗan kula ta ko yaya ne.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene?
Yawwa, iya hankali. Sannu. Sannu. Yi mata hankali.
Ya ba komai ai ka sani.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Yawwa. Na ce akwai wani abu da ake buƙata ne? Ba wani abu da ake buƙata?
Lale, sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Alhamdulillah, Allah abun godiya. Ai na yi tunanin daga can gida za su wuce.
Hajiya, to ai nan ma gidansu ne. Eh? Babu inda za su, a nan za su sauka har sai Allah ya bata lafiya. Yanzu ki sa yaron ne zai gyara masaukin baki. Eh? A je a gyara masa masaukin baki su sauka. Ni zan hau sama. Ba wani abu, ka tabbatar? Aliya, zan shiga ciki. Inda wani abu sai shi ko ke ki kira ni ko shi ya kira ni. Kin ji?
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Kai, kai! Haba mallam, haba! Sai ku shigo gidan mutane babu sallama? Gidan daga ƙarfe ne nan? Ko gidan kilaki ne? Gidan matan aure ne nan malam. Ni fa ban yarda da ku ba ma, wallahi ban yarda da ku ba. Allah ku tsaya a nan cak, in ba haka ban kwanto muku karnuka. Haka ake yi?
Kai, kai, kai. Lafiya dai nake kake ta daga murya?
Shigowa suka yi ba sallama, Alhaji.
Yalla bai, how may I help you? Lafiya kuma na kun shigo min gida?
Dalla, we are very sorry.
Okay. Me yake faruwa?
Bincike ne ya sa mu har muka biyo ta nan gidan, amma da Allah kai haƙuri. Ka ji dalilin abin da ya sa muka zo nan kenan.
Doctor?
Alhaji. Allah ka yi haƙuri, wa'annan DSS ne? Su ne wanda na sa su min bincike akan matsalan Aliya.
To amma Aliya ya ta ce fa. Eh, kuma inda wani abu da zan bincika ni ya kamata in bincika.
So we are very sorry, sir. Da ka ga mun zo nan, wallahi bincike ne ya kawo nan gidan, don saboda ba ma san nan gidanka ba ne.
Okay.
Eh.
Then go ahead, ka ci gaba, ka yi aikinka. Bismillah.
Kai ne mai gadin gidan nan ko?
Ni ne ƙwarai kuwa.
Ok. Jiya su waye suka shigo gidan nan kuma da yaushe suka fita? Throughout jiya su waye suka shigo?
To jiya dai Hajiya Reza ta shigo gidan nan. Da ta shigo iya Bintu ta fita. To ni kuma daga nan sai na ɗan shiga ɗaki na sai na ɗan kwanta.
Jiya babu wadda ta shigo gidan nan, ita ba dattijuwa ba, tsaka-tsaki dai na shekaru?
Gaskiya sai na yi tunani.
Kana ji ba? Idan ka yi tunaninka ka gama gabaki ɗaya, zan yi ƙoƙari zan maka dropping ɗin namba ta. Da Allah ka yi ƙoƙari ka kira mu. Kana ji ko? Ok. Hajiya.
Na?
Na ce jiya throughout kina ina ne?
Ina gida, kuma ba wadda ta zo gidan nan sai ƙawata Hajiya Reza ita kaɗai.
Ok. Babu matsala. Nevertheless, za mu sake dawowa a kowane lokaci don mu ƙara bincike a kai. Shikenan, sai an jima. To, mun gode. Let's go.
Dan gwari.
Alhaji.
Kaga mutanen nan sun ce za su dawo.
Alhaji, su waye wa'annan din?
Kuma ba 'yan sanda ba ne kamar wanda ka sani. Wannan DSS ne.
Wa'annan din?
Saboda haka ina baka shawara, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Idan suka dawo ka faɗa masu gaskiyar abin da ka sani. In kuwa ka faɗi ƙarya suka kama ka, to babu ruwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi, wallahi kuma sun ce min dropping, Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
In na ji kin buɗe baki kin yi magana a gidan nan, za ki san wace ce Hajiya Saraju. Ba zan miki illa ba, amma ki tabbatar zan ɓatar da Larai.
Assalamu alaikum. Iya. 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 Me faru iya haka kika shiga nisan tunani?
Larai.
Na'am iya.
Lokacin komawar ki ƙauye yayi. Aure za a yi miki.
Iya, me yake faruwa? Kar fa ki manta kina da ciwon hawan jini.
Larai, kin karya?
Ban karya ba.
To je ki karya. Sai ki zo ki shirya ki ci gaba da yin wanke-wanken nan, kin ji?
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an.
A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic Medicine. Allah ya samu dace.
Hajiya.
Na?
Na ce jiya throughout kina ina ne?
Ina gida kuma ba wadda ta zo gidan nan sai ƙawata Hajiya Reza ita kaɗai.
Ok, babu matsala, nevertheless. Za mu sake dawowa a kowane lokaci don mu ƙara bincike a kai. Shi kenan, sai an jima. To mun gode. Let's go.
In na ji kin buɗe baki kin yi magana a gidan nan, za ki san wace ce Hajiya Saraju. Ba zan miki illa ba, amma ki tabbatar zan ɓatar da Larai. Ba zan miki illa ba, amma ki tabbatar zan ɓatar da Larai.
Ina zan fara? Bari na kira Dr. Hanifa. Switch off. Tabbas matan nan idan ban fito na faɗi makirci da ƙulle-ƙullen da take shiryawa akan Aliya ba, duk abubuwan da take ƙullawa so take ta juye shi kaina.
Wallahi ƙawata, ina gaya miki.
Barka da hutawa, Hajiya.
Yauwa, barka. To shikenan, zan kira ki. Larai.
Na'am Hajiya.
Zo, zo, zo. Na iya Bintu?
Eh, tana ciki Hajiya.
Ki ce iya Bintu ta kawo min fruit, ke kuma sai ki je ki gyara min ɗaki.
Salamu alaikum.
Hello?
Ɗan gwari ne?
Eh, ɗan gwari ne.
Ya jikin Aliya?
Aliya? Eh, kamar ta samu sauƙi, amma dai har yanzu suna asibiti.
Hajiya Saratu kwa tana nan?
Eh, da ke Hajiya tana nan ai. To wa ke magana?
An mare ki ɗan. A zuciyata nake ji kamar in kashe ki. Kin sa ni na aikata aikin haram sabida kina da kuɗi, kuma kin sa na cuci Aliya.
Ɗan gwari. Ɗan gwari. Zo, zo, zo.
Hajiya.
Wane ne a waje? Na ji kana magana. Ko ka fara sai da ganja ne ba mu sani ba.
Ni Hajiya, Allah ya kiyaye. Wasu ne fa suka zo a daye sahu. Sai wata ta fito take tambaya ta. Ta ce min Aliya tana nan, na ce mata tana nan. Sai ta ce Hajiya fa, na ce ita ma tana nan. Za ta tafi, na ce to ke baiwa Allah ke ya sunanki? Sai ta ce min sunanta Hannatu.
Hanne?
Eh.
Shi ne baka zo ka faɗa mun bayan ka san ana neman ta? Eh? In kin san wata biki san wata ba. Kalan naki ka sani. Barna.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban, ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi kusa da Unity Bank SKY Plaza shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza shago mai lamba L99.
Muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janun Farmasir Gobir saman Bene.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.